Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi haruffan Larabci a sauƙaƙe. Darasi na 28. Idan ba ku manta ba, darasin da ya wuce mun yi bayani ne daidai gwargwado akan wasalin nan, wato na shadda. Muka ce idan ka ga shadda akan harafi, yana nuna cewa harafin nan guda biyu ne a rubuce a dunƙule a wurin. Na farko mai sukun, na biyu kuma mai ɗauke da wasalin da yake kan shaddar, ko dai fataha ko kisra ko kuma dhamma. Don haka ga wasu misalan akan shadda. Bash sharun, bash sharun. Idan ka duba a wannan misalin zaka ga shinin guda biyu ne. Shinin ta farko ta ɗauki sukun, ɗauri kenan. Shinin kuma ta biyu ta ɗauki fatha. To irin wannan ne sai a shigar da mai sukun ɗin cikin mai fataha da alamar shadda kamar haka: basharun, basharun. Ga misali na gaba. Najjarun, najjarun. Har ila yau shi ma wannan misalin kaga dai haka yake. Jimun guda biyu ce, ta farko mai sukun, ta biyu kuma mai wasalin fatha. Sai a ɗauki wannan mai sukun ɗin a shigar da ita cikin mai fatha da alamar shadda kamar haka: najjarun, najjarun. Ga wani misalin ma. Sadduqun, sadduqun. Shi kuma wannan shi ma kaga dai misalin da muka bayar har ila yau. Dalun guda biyu ne. Dalun ta farko mai ɗauri wato sukun, dalun ta biyu kuma mai dhamma. Idan aka haɗa su aka shigar da mai sukun ɗin cikin mai dhammar sai ba mu sadduqun, sadduqun. Kun ga misalin da muka bayar a baya duka shadda tana ɗauke da fataha fataha ne, amma kuma wannan shaddan na ɗauke da ainihin dhamma ne, don mu gane cewa fataha na iya zuwa kan dhamma, a shadda, dhamma ma na iya zuwa kan shadda. Ga misali na gaba. Af thimaru, af thimaru. Kun ga nan ma dai gashi muna da sa'un guda biyu. Sa'un ta farko mai ɗauke da ainihin ɗauri wato sukun, sa'un ta biyu kuma mai ɗauke da wasalin kasra. Idan muka shigar da mai ɗauri cikin mai kasra sai ya bamu mene? Athimaru, athimaru. Kun gani? Shi ke nuna cewa nan kuma kisra shadda ta ɗauka, ba fataha ba, ba dhamma ba, kisra. To wannan idan muka dunkule darasin aure guda shi ke nuna mana cewa shadda tana ɗauka, tana zuwa da fataha, tana zuwa da kisra, tana zuwa da dhamma. Amma dai abin da zamu gane shine duk harafin da kaga an sa masa shadda to yana nuna cewa wannan harafin guda biyu ne a wurin. Na farko mai ɗauri, na biyu kuma mai wasali. Sai a shigar da mai ɗaurin cikin mai wasali, sai a dashi guda ɗaya. Maimakon a rubuta harafin guda biyu sai a rubuta ɗaya da alamar shadda, kamar yadda kuka gani a wa'annan misalan. Allah ya bamu dacewa. Ku ci gaba da kasancewar tashar mu mai albarka wato Ar-Rahman TV domin samun darussa irin wa'annan da makamantansu da suka shafi addini da kuma ainihin lugal arabiyya da sauransu. Alhamdulillah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don samun shiga zuwa mu na WhatsApp a tuntuɓe mu ta wannan lamba. Mun gode.